Madalla, barkanku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu. Inda yau muke tare da Nuruddin M. Abdallah, wanda shine edita na jaridar nan na 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne za mu kasance a wannan ɓangare. Tun da barka da mu a wannan ɓangare na sharhin jaridu. To, kusan zan iya cewa yau manyan labaran ya shafi maganar da shi shugaban majalisar dattawa, Sanata Ahmad Lawal, ya yi, wanda kuma yake kamar mai da martani ne ga masu wato ƙalubalanta ta kanta majalisar akan ganin kamar tana ojoro ga sha'anin harkar dokar zaɓe, ko kuma tana son wato ta ƙi amincewa da wasu ɓangarori na ita kanta wannan doka, kamar dai ana so wa abin kafar ungulu. Sannan kuma akwai yanayin da aka samu ruɗani a ita kanta majalisa ta ƙasa ne, wato majalisar wakilai, sakamakon wani ɗan jam'iyyar PDP da ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, wato Kabiru Amadu. To dai bari mu fara da abin da ya shafi wato kalaman da shi shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan ya yi akan kuma abin da ya shafi wa shi dokar zaɓe kwaskwarima. Ya kallaci irin wannan martani da ya maida cikin damuwa na ganin cewa kamar wasu masu suka suna yin abin ne don su nuna cewa majalisar ba ta yin abin da ya kamata.
To, na saurari shi shugaban majalisar dattawa, kuma na ji abin da ya faɗi. To, abin da Hausawa ke, ka san akwai abin da Hausawa ke cewa, idan ba rami me ya kawo rami? Kuma idan ka dubi tarihin majalisar tarayya gaba ɗaya, ɓangaren dattawa da ɓangaren wakilai, tun dawowar dimokuraɗiyya a shekarar 1999, Najeriya, abin da 'yan Najeriya wannan ƙorafe-ƙorafe da suke, ƙorafe-ƙorafe ne da suke da makama, ba wai marasa tushe ba ne. Ai muna amfani da jiya ne mu ga abin, mu san abin da zai faru, mu gyara abin da zai faru yau, sannan kuma mu yi hasashen me zai faru gobe. To shi abin da shi shugaban majalisar dattawa ya manta shi ne, 'yan Najeriya, akwai fa 'yan Najeriya miliyan 200, suna da hankali, suna da ilimi, suna da wayewa. Wannan majalisar ta tara kenan, kuma an ga abubuwa da yawa da suka afku, wanda in abu ya zo gaban majalisa sai ka ga sun ɗauki wani matsayi wanda ba matsayi ne da yawanci 'yan Najeriya suke so ba tun daga 1999 zuwa yau. Ka fahimce ni? To, sannan kuma ai ba yau aka fara ga abin da jama'a suke so, idan aka je majalisar sai su fito da wani abu daban ba. Ka tuna zamanin, bari in baka misali ɗaya, zamanin Obasanjo, Gali Na'Abba yana shugaban majalisar wakilai. Wabara ko wane ne yake majalisar dattijai lokacin. Akwai abin da ake ce ma lokacin onshore offshore dichotomy. Abu ne jihohi masu wanda ake haƙar mai a wajejensu, a jihohin kudu maso kudu. Su suka je kotu, suka ce su suna so, ka san kuma ana ba su duk haƙo mai da ake a jihohin nan guda tara yanzu na Niger Delta nan, ana ba su kashi 13 cikin abin da ake samu na
albarkatun mai da ke yankin su,
mai wanda ba a ba sauran jihohin da ƙasar. To, sai suka yi la'akari da cewa yawancin man da ake haƙowa ba daga jihohinsu ba ne, a'a, daga teku ne da ke kewaye da su. Shi ya fi yawa. Sai suka je kotu, suka je suka ce suna so kotu ta faɗi cewa man da ake haƙowa a teku wanda yake gaɓa da jihohin nan ya kamata a ba jihohin wannan kashi 13 nan, ya zama shi ma ana ba da shi abin da ake cewa offshore ɗin nan. Abin nan ya je har kotun ƙoli, kotun ƙoli ta ce a'a, dokar ƙasa abin da ta ce shine ai ba a teku ne, kuma tekun nan about 200 nautical miles ne, ba cikin yankin ku ba ne, jihar ku ba ne, a'a. Me ya faru da aka kama Obasanjo? Obasanjo ya ce a'a, wannan ba abun da za a yi wannan ba ne, abu ne da za a gyara shi a siyasance.
Wato ba abu ne da za a je a dinga tada jijiyar wuya a kotu.
Abinda aka yi kuma shine da kotun ƙoli ta kori wannan shari'an, ta hana su, suka dawo majalisa.
Odili, bana mantawa, lokacin yana gwamna, su Alamieyeseigha, su Iborin nan, haka suka fito da makudan kuɗaɗe. Ba irin ihun da baya arewa, saboda waye su waye za su cutu lokacin? Yan arewa ne, because su za ka ƙara ma mai ƙarfi ƙarfi ne.
Idan har aka mun za a dinga ba su.
Idan aka Kuma abin da ya faru kenan, sai aka ce Obasanjo ce musu a'a, abin da za a yi, sai an zo an gyara kundin tsarin mulki. Kuma haka aka zo aka yi 2003 National Assembly, lokacin majalisar wakilai, Gali Umar Na'Abba shi ke shugabancin ta. Haka suka zo suka yi abrogating, suka ce ba wani bambanci tsakanin man da aka ɗebo daga rijiyoyin man da ke jihohin nan da kuma wanda aka ɗebo a teku. Me yasa ake ba su dama kashi 13 nan? Ai ana ba su ne saboda cewa ana gurɓata musu ƙasa, ƙasar noma, ƙasar kamun kifi da sauransu. To ana gurɓata musu teku nasu ne, amma still aka ba 'yan majalisun mu kuɗi, suka zo suka abrogate, suka cire wannan bambancin. Shi yasa yanzu za ga abin da Akwa Ibom take samu, abin da Delta take samu, abin da Rivers take samu, in ka haɗa jihohin North East gaba ɗaya ba za same shi.
A jiha ɗaya kawai.
A jiha ɗaya. To ɗaya kenan. Wannan cin amanar 'yan Najeriya ne, kuma 'yan Najeriya ba su manta ba. Da aka zo aka yi Electoral Act Amendment zamanin Obasanjo duk kafin 2007, me ya faru? Misali, lokacin yana wannan, suka kira abin da suke ce mai devil clause. Suka je suka sa wani abu, suka ce a ai ba a sani ba, wai printer ne ya yi kuskuren daga wurin maɗaba'a ne. Ka gangaro nan ka gani, ana ce ma 'yan majalisar nan kuɗaɗen da kuke kasafta ma kanku yi yawa. Ana ba sanata motar wurin miliyan 70. Duk da talaucin da ke damun mutanen nan, duk da ihu ihun nan, har yanzu suna budget ɗin wannan kuɗin, suna karɓar motocin nan. Me suke mana talaka? Yanzu ka je ka duba ICPC, akwai abin da ake ce ma constituency project waɗanda 'yan majalisun nan ke yi, wanda Buhari lokacin farko da ya zo ya ma hana su. Ana sa musu 100 billion every budget. Me suke yi? Ni dan majalisa ne, ni zan kawo kamfanonin, ni zan je ministan, zan kawo kwangilar, in je abu ba kwata-kwata ba a yi. Masu ƙoƙari shine sai in je gona ta, sai a je a yi min tituna a gona ta, a yi min borehole a gonakina.
A matsayin aiki da ya kamata na gunduma.
A abin da ya kamata a jama'a. Dogara ya yi gonarsa da ke Maraba, a nan aka je aka mishi motorized solar boreholes, aka mishi tituna. To ya za a yi ka ce 'yan Najeriya za su aminta da 'yan majalisar nan?
To misali, idan muka ɗauki ta kanta wannan dokar zaɓen nan, na daidai kusan babban abu ma da yake kawo wato tarnaƙa akan ita wannan doka, batun zamanantar da shi sha'anin harkar kaɗa ƙuri'a ma na zamani, wato yin amfani da abin da ake kira electric, wato abin nan electronic voting ɗin nan. Eh. To misali, ita kanta majalisar ta nuna cewa ai akwai wasu abubuwan da yake dole ne sai an yi gyare-gyare tunda baya cikin kundin tsarin mulki. Kana ganin cewa ita kanta majalisar babu akwai buƙatan cewa sai an ga gyara ga kundin tsarin mulki sannan wannan abin zai yiwu, maimakon 'yan Najeriya su fara ganin cewa kamar majalisa ne take wannan abu?
Ai shi Electoral Act ba zancen gyara kundin tsarin mulki ba ne. Yawanci idan ana dab da zaɓe ana yin shi, idan ka tuna. To amma yanzu bari baka misali ɗaya. Shi shugaban majalisa, ni kumfan baki da yake, ban ga dalilin wannan kumfan bakin ba. Ka san abin da yasa ne? Ga abu ɗaya a cikin wannan sabon tsarin gyaran nan da ake na dokar zaɓe ɗin na Electoral Act 2020 ɗin nan. Akwai sun yi abu ɗaya, an kawo cewa za a ringa zaɓe electronic voting. Amma me ya faru? Sai aka ce yes, za ka yi zaɓe ta hanyar kwamfuta misali, amma shi sakamakon zaɓen a takarda da paper za a rubuta. Wani irin aikin baban giwa ne wannan?
An yi ba ba kenan.
Ai an yi haka a Kaduna da aka ce za a yi electronic voting. Electronic voting, kamar yadda shugaban hukumar INEC, Professor Attahiru Jega ya faɗi kwanaki 2 ko 3 da suka wuce, ya ce ai zancen banza ne wannan. Idan kai electronic voting amma ka rubuta sakamakon da A takarda, min za a iya magudi, za a iya canza wannan takardar.
A takarda.
Ya kamata kowane mazaɓa, kowane polling unit, ana yin zaɓe yana recording. Yanzu misali kamar rubuta JAMB ne, kana buɗewa, kana buɗe kwamfutan ka, kana da code ɗinka, password ɗin kana sawa, ga tambayoyi na zaka buɗe, minti 30 zaka yi, minti Minti awa ɗaya za ka yi. Da misali tambayoyin amsa ce, tambayoyi ne tunda cinka cinka ne, tambayoyi ne misali guda 50. Ka gama ko baka gama ba, kana gamawa take a wurin za ka ga sakamakon ka. Inda za a clicking.
Ba maganar wani magudi.
Take a wurin za ka ga sakamakon ka. Kuma ai storing ɗin shi a cloud ko a wani cyber.
To Abdallah, kusan wanda zamu ci duk tsari ne da ita kanta hukumar zaɓen take, ko kuma in ce a dokan da ake faman yi domin a ga cewa an daɗa inganta sha'anin harkar zaɓe, dan dai a ga cewa sha'anin maguɗi an rage maguɗi, ko da dai ba a kawar da shi gaba ɗaya ba. Wanda ke kuma a daidai wannan lokaci ta kanta majalisa ta amince da wata doka, wato na ɗaurin shekaru 20 a gidan kaso duk wanda aka samu da laifin maguɗin zaɓe. To za a iya cewa wannan wani yunƙuri ne ta kanta majalisa take domin a ga cewa an tsaftace zaɓen kenan ko ko?
Malam Aminu, ai mu matsalolinmu ba rashin dokoki ba ne. Ga misali, ni ina takara, ɗan siyasa ne, ina takara. Sai na zo sai na ga misali akwai wasu akwatunan wurin zaɓe, rumfunan zaɓe, waɗanda 'yan adawa ne, ba zan ci ba. Zan iya zuwa, ba ga shi ana zuwa ba, kaga ka'ida aka ce ba a so a ga ɗan sanda. How many square meters ne na wurin rumfunan zaɓe? A ƙa'ida kenan. Saboda kai da a yi militarizing ɗin harkar zaɓen. To amma ba za a ga 'yan siyasa suna zuwa da manyan, an yi zaɓe a Kogi. Me ya faru? Ba 'yan sanda ba ne da uniform da bindigogi suna bin abu, suna ƙwace akwatuna, inda kuma ba su iya ƙwacewa ba suna fasawa? Ai an san su tun daga videos mun gani. Amma wa zai kama waɗannan mutanen? Wa zai hukunta su? Ba suna idan ƙashin kansu ba ne, a'a, akwai wani babba. Shi kwamishinan 'yan sanda dama kafin lokacin, yanzu misali, a'a, yanzu ba gashi ba. Kwamishinan 'yan sanda, shugaban hukumar, shugaban 'yan sanda ana ba shi kuɗi lokacin zaɓe da zai tura mutane da sauransu. Haka zai zo jiha, haka zai zo har DPO da sauransu, allowance da sauransu. Kuma kai kaga abin da yake faruwa. So matsalar ai ba yau da kace babu ba.
To ina ganin bari mu je ga labari na gaba, wanda kuma shi ma ya shafi majalisar ne, amma wannan majalisar wakilai ne, inda aka samu rikici kuma in ce ruɗani daidai lokacin da wani ɗan majalisar tarayya daga jihar Zamfara, Kabiru Amadu, ya sauya sheka daga jam'iyyar ta PDP zuwa kuma jam'iyyar APC. Wanda ke da yawa ɓangaren PDP dai sun nuna adawa da wannan mataki, suna ganin kamar shi kanshi shugaban majalisar ma ya yi azarbaɓi wajen amincewa da wato buƙatun shi wannan ɗan majalisa, domin kuma sakamakon suna ganin kamar abu ma saɓawa kundin tsarin mulki. To ya kake kallatan irin wannan abu da ke faruwa, sauya sheka da jam'iyyu suke a daidai lokacin wasu na ganin kamar ƙila ko akwai rikici, wasu kuma suna ganin ai ma babu rikici?
To, in tabbatar da akwai rikici a jam'iyya ko ba rikici a jam'iyya, kotu ce ke iya tabbatar da wannan. To sannan shi abin da mataimakin masu shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ya yi, shi Ndubuisi. Abu ne ka sa abu Hausa ana cewa wanzami baya son jarfa. PDP duk shekarun da take mulki duk ta yi irin wannan. Kuma ko APC ta tafi, duk wata jam'iyya da ta zo ita ma za ta yi wannan. Abu ne da 'yan siyasa ba ruwansu, interest ne kawai. Idan gwamnan ka ya koma AD yau, duk 'yan majalisu da sanatoci duk za su bi shi ne, saboda suna so ya ba su ticket da za su dawo. Sannan kuma shi na zancen tsarin mulki, abinda Gbajabiamila ya yi ba wani abu ne wannan ba. To ko kai ne ba ɗan APC ne, sai ga wani ɗan majalisa ya ce zai shiga APC, sai hana shi?
Ko da ya karya ka'ida ko?
Ko da ai ba wani ma ka'idan da ya karya ai, kamar yadda ya ce.
Amma su kusan ai abin da ake kalubalantar a wato matakin kenan, ana ganin shi kamar ya goya bayan abin da aka yi ba daidai ba.
Da ya aka yi aka san ba daidai ba? Ba hurumin majalisar wakilai, shugaban majalisar wakilai ba ne ya tabbatar ko akwai faction, akwai ɓaraka a jam'iyyar ɗan majalisar da yake so ya koma wata jam'iyya. A'a, abin da ya kamata a yi shine kotu ya kamata a je. Kotu ce za ta tabbatar akwai ɓarakan ko ba ɓaraka. Kuma ne abin da nake cewa shine ba abin mamaki ba ne ba. A'a, ai in zancen komawa jam'iyyu ne, ai ba wanda ba su yi haka ba. Yanzu misali, akwai wani gwamnan Theodore Orji misali na Imo, ya ci zaɓe yana ma prison, EFCC ta kama shi yana prison a matsayin gwamnan Abia ƙarƙashin jam'iyyar PPA.
An ci zaɓen ba daɗe ba ya koma APGA. Ko sati 2 bai a APGA ba ya koma PDP. Cikin less than one month ya canza jam'iyya sau uku. Yes, a dokar ƙasa ba dokar da ta hana shi Ba zai rasa wannan ɗin shi ba.
canza jam'iyya.
To amma su 'yan majalisa shine idan ba wai sai rikici ya rincaɓe a jam'iyya kake iya barin su, akwai condition.
A Dokar zaɓen kenan ko kuma dokar jam'iyya?
To amma yanzu me ake yi? No, a dokar kundin tsarin mulki ne wannan. Yanzu ka ai na gwamna, tsarin mulkin mu 1999 Constitution as amended ya kawo wurare huɗu ne ai inda gwamna zai iya rasa kujerarsa: idan ya mutu, idan ya yi murabus da ƙashin kanshi, idan aka ɗan majalisa suka tuɓe shi, ko kuma ya zama incapacitated, ya zama wani ciwo ya same shi, ko da sauransu.
Mara lafiya ba zai aiki ba.
Amma bai ce idan ya bar jam'iyya ba. Shi yasa abin da PDP take so ta yi a Zamfara iya zai taimaka ma wannan da kasan sun je kotu, suna so a cire Matawalle. Sun je kotu. To bari mu ga yadda za ta kaya, because sai an je kotun koli ai a sami pronouncement sauransu. Amma su yan majalisa, abin da lokaci idan akwai faction to kuma Faction duka mutane wannan, ko kai yanzu kana iya create na faction.
A cikin jam'iyya.
Buba Galadima kafin a yi zaɓen ɗin 2019 ai ya create ɗin New APC da ya ba su Atiku, ya ba su Kwankwaso, ya ba su Saraki da gwamnan Kwara daman barin APC ɗin ba tare da sun rasa kujerunsu ba. To haka abin yake kawai.
Wato abin da ya siyasa ce da ana sa akan kirkiri abu ne domin a cimma manufa.
Abin da ya siyasa ce kuma da yake kasan ba dan jama'a ake yi ba. Abin da 'yan Najeriya ya kamata su gane kenan. Ba dan jama'a suke. Idan ta kama yanzu misali shi shugaban majalisar wakilai Gbajabiamila, wannan Lagos yake nema misali 2023. Idan ya ga ba zai iya samu ba, wallahi yana iya komawa ta jam'iyya.
Don ya nemi wannan kujera.
Zai nemi wannan kujerar. Kawai su abin da suke gani shine zaɓen su suke gani. Ba ga abin da ya faru a Zamfara ba. Ga abin da ya faru a Zamfara. Kotu fa cewa ta yi jam'iyyar APC saboda ba su yi primaries ba, saboda haka ba su da ɗan takara a zaɓen 2019. Shi yasa duk mutane 34 da suka ci zaɓen gwamna, mataimakin gwamna, sanatoci, 'yan majalisar wakilai, 'yan majalisar jihohi, duk aka kore su, aka ɗauko waɗanda ba su taɓa ma mafarkin za su ma hau waɗannan madafan ikon ba, sun hau. To amma ba shekara 2 ba, saboda yana neman ya dawo, da shi yanzu ya koma APC.
To Allah ya sauke.
Amin.
Allah. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin jaridun na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin M. Abdallah, wanda ga muku ne edita na jaridan nan ta 21st Century Chronicle, wanda tare da shi ne muka duba manyan labaran da suka fice a wannan lokaci. Don muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Amin, mun gode.
Yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda a can ma zan haɗa ku da wasu 'yan jarida don su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a Idon Mikiya.